To fa, wata sabuwa yanzu yanzu wata budurwa ta fito ta tona asirin 'yan sanda bayan abun da ya faru a garin Rano. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan ne da ya gabata lalle wani rikici ya ɓarke a jihar Kano a garin Rano, inda rikicin nan ya ɓarke tsakanin matasa kuma da 'yan sanda. Wannan rikici kuma lalle a lokacin ya sawo sanadiyar mutuwan DPO, sannan kuma wasu matasa su ma sun rasa ransu da dama. Kuma abin da ya jawo wannan rikici shine inda wani bawan Allah yake wasa da mashin bayan abokinsu ya aure. To kuma akwai wani Alhaji a unguwa irin masu sa ido nan kuma 'yan gaza gani, 'yan baƙin ciki, inda ya ga wannan yaro wasa da mashin da yake yi, lalle shi abin bai mai daɗi ba, inda ya tare wannan yaro a wancan lokaci, kamar yadda aka bada labari, ya daddaki wannan yaron tare da shi da abokinsa, har ma jima yaron rauni. Duk da haka wannan yaro ya gaya ma mahaifiyarsa, inda ya ce lalle zai ɗauki fansa akan wannan Alhaji, amma mahaifiyarsa ta ce, "Kai, kar ka sake ka ɗauki fansa, domin mun san zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, kuma wannan wanda ya dake ka, tunda yanzu baka da uba, lalle shi ma yana matsayin ubanka ne." To sadiyan wannan yaro yasa bai ɗauki fansa ba kenan, inda ya haƙura ya tafi can wajen aikin shi madaci. To amma duk da haka wannan Alhaji duk wulaƙancin da ya ma wannan yaro ya ga dai bai mishi ba. Daga nan kuma ya tashi ya ƙara kaiwa ƙara ofishin DPO, inda ya ɗauki kuɗi manya ya ba wannan DPO, ya ce lalle wannan yaron idan an kamo shi ya zo wannan ofis, lalle ku nuna mishi kuskurensa. Haka kuma DPO ya ce ba matsala, inda DPO ya karɓi wannan kuɗi ya zuba aljihu. Daga nan fa ya je sa yaransa suka kamo wannan yaro, inda aka zo da shi ofis. Ana kawo shi DPO, inda ya ɗauki wannan kulki nasu na rashin imani wanda suke bugun mutane da shi, inda ya dinga dukan wannan yaro tun yaron nan yana ihu yana neman taimako. A ƙarshe har yaron ne ya shiru. Daga baya dai wannan yaro take yanke rai ya halinsa. To bayan rai ya halinsa fa, daga nan aka ɗauki wannan yaro ranga-ranga zuwa asibiti. Daga nan asibiti suka tabbatar da mutuwar wannan yaro. Daga nan DPO sai sa wannan yaro sai ya kai shi gidan iyayensa, inda iyayensa suka ce lalle su kuma ba su karɓi gawa ba, domin ɗanɗansu lafiya lau. To daga nan ne fa rikici ya barke, duk abin da zai faru har ya faru, har aka zo aka samu aka kashe wannan DPO. Ita kuma wannan budurwa ita kanta yanzu haka ta fito ta tona ma 'yan sanda asiri, bayan ina tunanin sun yaudare ta, sun yi mata fyaɗe akan tana buƙatan za a yi mata wani aiki. To kuma ina ga ƙarshe buƙata ne bata biya ba, sanadiyar da yasa ita wannan budurwa kenan ta fito ta tona musu asiri, inda ta ce lalle duk abin da ake zargin 'yan sanda suna aikatawa, lalle wannan magana gaskiya ne, kar kuma wanda ya suke yi musu akan wannan magana. A wani labarin kuma za ku ji 'yan bindiga sun shiga jihar Neja, inda suka kashe mutum 13, sannan kuma suka sace mutum 117, inda suka yi garkuwa da su domin a ba su kuɗin fansa. Su dai wa'annan 'yan bindiga lalle sun addabi arewacin Najeriya, musamman yankin Katsina, Zamfara, yankin Kaduna, yankin Neja. Lalle irin wa'annan garurruka na arewacin Najeriya lalle kullum suna cikin fama da matsala da 'yan bindiga. Ko da wani lokaci zaka ji an ce an sace mutane da dama, inda za a buƙaci lalle sai an ba da miliyoyin kuɗi. Abin da zai baka mamaki kuma, duk wanda aka sace idan ba a samu wannan kuɗi ba, wannan 'yan bindiga saboda tsabar rashin imani kama shi suke su kashe shi take yanke ba tare da sun tausaya mishi ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Tsinannu namba ɗaya, an ka samu police na Kano, su ne da highest wanda ba su san doka ba, ba su san aikinsu ba, ba su san ya kamata ba. Inda aka buɗe musu gindi suka ci, aka ba su kuɗi, to an gama mas. Duk abin da kuke so da su muku. Dabbobi ne namba ɗaya, kuyoyin. Kana neman police na Kano, suna taka doka yadda suka ga dama, suna yadda suke so. Police na Kano haka suke, tsinannu ne kare kansu. A je abinci a sake a zai a kai su training, ko kun kai su training ba za su training ba, don wannan harkar dabban nan yana jikinsu, ba za su taɓa training ba. Ni ban taɓa ganin da ake yin wannan abubuwan nan ba sai a police na Kano haka suke.
Wannan kun maganan banza ne a cewa 'yan bindiga sun sace mutum 117 a garin Neja. Wannan rainin wayo ne. A gwamnatin Najeriya ta sace su dai. Gwamnatin Najeriya ta sace mutum 117 a garin Neja kuma ta kashe mutane 13. Idan ba rainin wayo ba, ya za a yi a ce 'yan bindiga sun yi ƙofar goma gari, suka ɗauki awowi suna kisa, suka kashe mutum 13, sannan suka kwashe mutane 117? To a jirgi suka je kenan su kwashe suka tafi da su, ko kuma da layan ɓata suka je, in sun kwashe su sai su danna layan ɓata su tafi? Wannan ai rainin wayo ne. Ina jami'an tsaro duk tsawon lokacin da ake yin wannan abun? Jami'in tsaro ko a ina yake a cikin garin Neja, Kilomita 100 zai kawo shi yadda aka yi wannan abu. Kuma kowane jami'in tsaro yana iya yin gudun kilomita 100 a cikin awa ɗaya. To yanzu wannan wani rainin wayo ne a ce a cikin awa ɗaya an kwashe mutum 117 an tafi da su, kuma an kasa bin sawunsu. Kenan da jirgin sama suka zo su kwashe su suka tafi da su. Wannan ai rainin wayo ne. Duk wanda aka ɗauka masa ɗan uwansa a cikin mutum 117 ɗin nan, ya nemi ɗan uwansa a ci wajen gwamnati kawai. Gwamnatin Najeriya ita take shirya wannan abu. Ya hankali zai kama wai ɗan bindiga wai ya kwashi wai mutane 117 in ba sa shi aka yi ba? A gwamnatin Najeriya ne ta sa 'yan bindiga suka zo suka yi ƙofar rago a gari, suka gama cin zarafin mata da ƙananan yara, sannan su kwashe mutum 117 suka tafi da su. Kuma yanzu an ce sun yi zabuwa, sun yi ɓata, ba a san ma yanda suke ba. Da Allah ka ji wannan rainin wayo. Kuma wai mu al'umman arewa wai mun zauna mun zira mu wannan abun ido. To yaushe ne wannan abun zai zo ƙarshe? In ba zai zo ƙarshe ba, wani mataki muka ɗauka domin mu kawo ƙarshen wannan ta'addancin? Wa iyazu billahi.